Akramakallah, mun gode da wannan dama da ka ba mu na mu hira da kai. Da farko zan so in ji kamar ya rayuwa ta kasance tun bayan wancan abu da ya faru a Zaria.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى الطيبين الطاهرين. To ni ma na gode insha Allah da wannan dama shi. To kamar da ka sani, bayan ita waƙa ɗin ainihin mu an tafi da mu jina-jina. Mutane da yawan gaske, ba ni kaɗai ba, kimanin wajen mutum ma sun kai 500 waɗanda aka tafi da su jina-jina, ciki maza da mata da yara. Da ƙarshe suka sassaki mata ɗin, suka kuma sassaki yara ɗin, suka dinga ragewa har ya zama na kenan sun aje kimanin mutum 153, ƙurere wa daina ma 153 a Kaduna. Mu kuma mu biyu ne da matata suka ɗauke mu suka nufi Abuja da mu. To a nan sun kai mu da farko asibitin soja, daga baya kuma suka canza mu zuwa asibitin SS. To daga nan kuma har kamar sai zama dai na asibiti ɗin da ya zo ƙarshe kamar watan mu kusan 3 a asibiti, daga Disamba zuwa March.
Wato sai da kai jinya ta watanni 3 a asibiti.
Watanni 3, eh haka ne, domin ainihin ɗauka na kawai ake tun da an dagargaza man cinya ta dama, ba wai an karya ba, an dagargaza ne. Haka hannuna ma an dagargaza shi na hagu.
Kamar harbi nawa kake tunanin an maka a ƙafa da hannu?
Wai ai harbe-harbe ne, wato mutane ne suka tsuguna su huɗu suna ruwan harsasai a cikin ɗan ƙaramin ɗaki da muke.
A cikin falon ka kenan. Kai ka gan su?
A yana ganin su barga sun zo gaba da gaba suna ɗora harsashi. Ita matata tana gaba.
Kuma duk da sun zo sun yi gaba da gaba da kai, baka ji abin nan haka a ce bari a ɗan matsa ko a koma wani ɗakin ko a ɗan gudu haka?
A ai sun inda suka same mu suna buɗewa suka ga mu suka ce ga wasu nan. Ita matata tana sai suka ce mata wata cire kayan ta. Da ta ce ba zan cire ba, sai kawai suka ce baya. A shi kenan. Suka dinga ɗora harsashi sai da wurin ɗakin ya turnuƙe. Ya hayaƙi ne kawai kake gani, sai kuma ƙaurin harsashi kawai. A lokacin akwai 'ya'yana biyu a dama na, ita kuma matata tana gabana, sauran wasu 'ya'yan na kuma suna hagona. To a taƙaice dai su biyun da suke dama na ɗin nan take ɗaya ma ta shi ƙaramin mai ɗan shekara 14 ya shiga masa.
Kamar yara nawa na cikinka ka rasa a lokacin wannan?
Eh, a lokacin su uku muke tare da su, su maza wanda aka kashe. Akwai mace ɗaya, akwai kuma wasu yaran riƙo. ‘Ya'yana ne ba na ciki na.
Wato 'ya'yan cikinka guda huɗu, maza uku da mace ɗaya a lokacin aka haka.
Muna tare kenan ba. Yauwa, lokacin da aka buɗe wuta ɗin. To sannan kuma akwai ‘ya'yana na riƙo, su ma mata guda biyu. Sannan kuma akwai wasu ‘yan uwa da muke tare dai a dai gidan. To shi kenan dai da suka buɗe wutan da ina baka labari dai ainihin nan take shi ɗana da shi wanda ke gaban su shi bullet ya shiga mashi ta.
Amma a lokacin kamar akwai rahotannin da muka samu cewar watakila ko akramakallah ya ƙi yadda a tafi da shi ne shi yasa suka.
A sun dai buɗe wutan su ne kawai, ai suna cewa cire kayan nan, ta ce ba zan cire ba, ai suka ce faya kawai. Dama sun zo kisan kai ne. Sun kuma kashe mutane ɗaruruwa kafin su kai kan mu ai. Sun ƙona gidan ƙurmus, sun ɗauka mun ƙone ƙurmus ɗin ne.
Amma lokacin da suka zo suna ta buɗe wuta ɗin, akramakallah, baka yi tunanin ko watakila ka fito saboda a kawo ƙarshen abun ba watakila ko ma me kake.
A ai su ba su ba mu wata dama ba, ba magana, ba su yi magana da kowa ba. Abin da na lura ma suke ne ba kawai sun zo dai kisa ne kawai an gama. Sun zo kisa ne, ba wanda kuma kisan ne kawai muradin su. Tun
A lokacin ka yi fargabar cewar watakila kai ma za su kashe ka?
ai ba fargaba ne ba, ai ba Allah ya sauke in fargaba. Akwai wanda ya ce min ko zan yi relocate, ni ce Allah ya sauke, baya da za a zo kashe ni ne in tafi wani wuri, kuma an kashe mutane kafin a kawo kaina. Saboda haka su zo su cimma burinsu, illa iyaka kenan kashe ni. Ina jiran kisan ne ba wani abu ba.
Wato a lokacin da suka shigo ɗakin watakila Ko da me suka zo da shi, ko da za su yi harbi ne a ƙirji ko a fuska haka, wuraren da mutum watakila ba zai abin nan ba, akramakallah, lokacin ko gezau.
Ai ta kan abin da muke jira kenan. Ai na daga ci maka labarai ne ma. Domin sun zo ne tun ranar Asabar. Ka gane, suka kuma buɗe wuta 10:30 na dare ran Asabar ɗin, 12 ga watan Disamba 2015. To suka kwana suna harbi har gari ya waye. To suka kuma ci gaba da harbi ɗin ba ji ba gani da rana tsaka har zuwa wajen 12 rana. A lokacin sun kashe ɗaruruwa, suka zo suka cinna ma gidan wuta. Kafin su cinna ma gidan wuta sun ce mutanen da ke gidan nan ko ku fito ko kuma za mu baje gidan a kanku.
Amma bayan an yi harbi a jikinku, kamar a wannan akwai lokutan da muke hira da makusantanka suke cewa kamar ƙafarka ɗaya da hannunka, kamar ƙafar kamar ba a iya takawa a lokacin. A yanzu
Da ina kawo ka ai, da ina kawo ka ne da sun ce mana ne ko mu fito ko a baje gida a kanmu. To a lokacin kawai mun yi sujada ne muna jiran a baje gidan a kanmu. Amma sai muka ga wuta suka cinna. Shi yasa sai muka ga gwammace mu fito su harbe mu da mu ƙone da wuta. Ka fahimta ai. To haka nan muka sami wani ɗan ƙaramin ɗaki muna amfani da shi ne a matsayin ɗakin wanki. Nan muka da aka ƙona gidan ƙurmus muka kwana a cikin wannan gida ɗin.
kai da iyali gaba ɗaya.
Eh, sannan kuma da safe da suka zo ran Litinin suka same mu shine suka buɗe mana wuta. Kaji yadda aka yi. Kuma dai kamar yadda nace maka ainihin an kashe ‘ya'yana uku nan take, ni kuma an ja ni ne ma tunda ba zan ma iya tafiya ba, suna ja ni ke da.
Kamar yanzu yaya lafiyar ƙafar da hannun
To mun gode ma Allah, mun gode ma Allah saboda ainihin mun ga iko irin na Allah ta'ala. Domin wanda suka gani akwai ‘yata tanta tare da ni ma wanda ta tsaye baka ba shaida ita, su suka ɗaure man ƙafa ɗin, ƙasusuwa na waje sun dagargaje, haka ma hannu. To amma dai kuma cikin ikon Allah da muka je aka kawo mu nan, na farko dai sun kai mu asibitin 44 na Kaduna, na ba zan ce ma shi na farko sun kai mu depot, suka tsaye da jini, suka sa drip a Zaria kenan, suka garzaya suka je 44 nan suka yi ɗori, sannan suka ɗauko mu kashe gari suka zo da mu asibitin soja na nan Abuja.
na sojoji a Zaria?
To amma da aka yi scan sai suka ce ƙashin ma bai karye ba. Amma ka gane saboda haka iko ne na Allah da ya zama abin da aka dagargaza Allah ya barbaci banda kan haka ma ido da aka fincike ido na harsashi ya wani yanki nasa ya tsaya ido na na dama kuma ya fincike idon hagu. Amma dai cikin ikon Allah mun gode ma Allah don Allah.
Duka gidajen, duka idanun kuma ana gani da su.
Eh, insha Allah gashi na gashi na.
To akwai wani lokaci can da akramakallah aka yi ta maganar cewar ba ka jin daɗi, kana buƙatar a kai ka ƙasar waje da kai da malama. Aka je ƙasar wajen amma kuma sai kamar neman lafiyar ba ta samu ba kuka dawo. Kamar me ya faru ne a lokacin da mutane sun ɗauka kamar ba ka da lafiya ranga-ranga kana buƙatar asibiti, sai kuma aka ganka akan kujera haka da sauransu?
To A ba haka ba ne. Ainihin su likitoci na farko an yarda likitoci daga waje su zo su duba mu. Suka kuma zo. Muka gayyato likitoci daga waje suka zo. Uku daga cikinsu daga India suka zo. Ɗaya daga London, ɗaya daga Tanzania. To suka zo suka dudduba mu, suka ga matsalolin da ya gagari na nan, suka ce ba su iya ba. Alal misali ita malama akwai sun harsasai a jikinta sun ciccire, amma akwai wanda ya zauna a ƙugunta suka ce wannan ba su iya cirewa ba ana. Ka gane, sannan kuma yanayi ya kai har ƙoƙon gwiwanta ya abin ya haɗe da ƙasusuwan gwiwar sun haɗe. Akan yi wani abu da ake ce mashi canjin ƙoƙon gwiwa. Akan cire ne a sa wani. To tana buƙatan wannan don ba za ta iya tafiya ba yanzu sai da taimakon musamman amfani da kujera mai aiki da batir. To sannan kuma ni kuma ina da 'yan baraguzan harsasai 'yan ƙanana ƙanana a baje a jikina. Ka gane ai. Waɗanda nan har wala sun ce ba su iya cirewa ba. Musamman wanda suke kai. Amma su ma likitocin da suka sun ce za a iya cirewa in an fita waje. Ka gane, sannan akwai guba da shi waɗannan baraguzan harsasan suke aman shi. Shi ma za a iya kwashewa. Ka fahimta ai. To kuma dai abin da ya kai mu kenan cewa za a yi waɗannan ayyuka ne. To da muka je sai suka ya zama su suka nuna kamar ma ba su san da ma ciwon da ya kawo ba.
Wasu za su bincika su gama.
Su Asibitin da asibitin ku kuka zaɓa ko gwamnati ta zaɓa?
Yawwa, kamar Mu muka zaɓa, mu muka biya ma kanmu kuɗin tikiti, mu muka kai kanmu Indiya, ba an kai mu bane, mu muka kai kanmu. Kuma mu ne muka da likitocin mu da suke can aka shirya cewa a zo nan ne a aiki din, tare da su za a yi aiki. Amma da muka je sai muka samu su gwamnatin Najeriya sun riga sun yi nasu shirin da gwamnatin Indiya, wani abu daban za a yi. Da muka je sai muka ga cewa yanzu su ma suka ce likitocin namu ma ba da su za a yi aikin ba. Da farko sun ce sai dai su sa ido, daga baya suka ce ba za su shiga ma inda ake aikin ba ma sam sam. To sai muka ga ai ba abin da ya kama shi. Sannan kuma suka ce ba su masu ba san ba ruwansu da record da muka kai, tunda an yi bincike bincike a nan, an yi hotuna, an yi, suka ce duk ba ruwansu da record da aka tafi da shi, su ne za su bincika mai ke damun mu su yi mana magani. To kaga su da a taƙaice dai sai zama hukumar Najeriya ita take gaya musu abin da za su yi mana. Suka ce to ai ba haka muka shirya ba, mun shirya ne mun zaɓi ne ga likitocin da za su yi mana aiki, ga asibitin da za a yi mana aiki, kuma kun zo kun dagula komai. Maimakon ku sa ido kun zo kun sa baki da hannu har da ƙafa kun ya matsa komai. Kaga sai da ƙarshe da suka ga abin da suka yi niyyar su yi mana ba zai yiwu ba. Suka ga kuma mutanen inda sun dame su da mazaharori, har suna zuwa ofishin jakadancin Nigeria suna dafifi, sai suka kawai bagatatan suka kwaso mu suka dawo da mu Abuja. Kaji yadda kai.
To yanzu da aka ci gaba da neman magani a nan, kamar ya lafiyar aka na makara?
Eh, yanzu abin mu mun san abin da ke damu, mun san kuma abin da ya kamata ya mana. Kaga misali kamar da ce maka, idan matata tana da harsashin da ya zauna a wani muhallin da ya kamata a cire shi, amma nan ba su iya cirewa ba. Ka gane? Ka cire wannan. Sannan kuma za a yi mata masayan kokon gwiwa. To shi wannan harsashin da ke jikinta yakan sababa mata, tunda ka san akwai wani abu a jikin mutum, yakan sababa mata wani ciwo daga lokaci zuwa lokaci wanda takan zama yayin
To akwai shirin fita waje din?
Eh, to in an yadda, in an ƙyale mu fitan ba, an hana mu ne. Sai kuma kaga akwai wannan baragwazon harsashin da ake bukatan a cire da kuma a kwashe wannan guba din. Sannan har wala ai akwai bukatan ai wani aiki a ido na, don amma aiki sau biyu ana. Na farko ba laifi da shi, amma na biyu ya sami ɗan tangarɗa.
Ma an nemi hukumomi a Najeriya ɗin su ba da dama?
Yau wasu da ai ba abin da ba, ka gane da tun da dai ainihin su sun kai mu kotu ne suka ce mun yi laifi, kuma kotu ta ce ba mu yi laifi ba, aka sake mu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Ai kaga muna da yancin mu je duk inda muka ga dama kenan ko. To sun hana mu takardun fita. Ka gane, fasfonan mu sun riƙe, sun ƙi su bayar. Wancan lokacin da dama fasfonan da muke da a kafin waƙiya an ƙona gidan ƙurmus duk da fasfonan namu. Lokacin da za a yi za mu tafi Indiya ɗin, su suka yi ɗebo bayanai daga tsofaffin fasfon. Ba mun je ofishin fasfon ne aka yi wani ba. Ka fahimta, tun da duk bayanan na nan har da komi da komi da signature na da hotuna duk komai baka buƙata ma a sake tambaya, komai yana nan. Sun yi abin da ke cewa retrieving da Ingilishi, an ciro na can na da ne. To wanda aka ciro ne kuma suka ƙi su ba mu yanzu. Yanzu ma in sun ce ya ɓace ne, abin da suke buƙata kawai su koma record ɗin su su fito da sabo.
Illa ya mataki da kake tunanin ɗauka na ganin cewar an ba ku
To mun dai mun bi duk matakan da ya kamata, duk abin da ake bukatan ai ba wanda ba dogon bayani ne wanda duk watannin nan da muka yi, har ta kai mu da muka ga dai ba su da niyya har muka kai su kotu. Ka gane ai, da suka muka ga su kuma immigration da aka ce tun da wa'annan su da aka yi su kotu, SS da Attorney General sun ce su ba su riƙe passport ba, passport ya ɓace ne, mene mene. Muka ce tun da haka ne su kuma immigration su bayar. Su ma da ba su bayar ba suka yi ta mana wala wala, su ma aka kai su kotu. To yanzu al'amuran na kotu, sai dai kuma yanzu kotun ma na wasa da abin, ko kuma in ce hukumomin sun je kotun suna wasa da kotu ɗin. Don ko ranar ina kawo ka ranar Litinin an je kotu ɗin, maimakon a kes ɗin sai aka ga cewa wai ba ma ba za a ranar wai shi judge ɗin ma ya mai da kes ɗin wajen chief judge. Aka je wajen chief judge, chief judge ba kawo musu kes ɗin ba. To haka nan yanzu sun je har kotunan suna yawo da hankalin a wayan.
Yanzu lokacin da abubuwa suka faru a Zaria, akwai yanayi da aka shiga. Shin ana tunanin nan gaba ko malam zai iya ƙara komawa Zaria ɗin ya gina muhallinsa da makarantarsa da sauransu?
Insha Allah.
To ba abin da ya hana wannan. Abin da yake mu dai abin da ya dame mu shi yanzu shine lafiyan jikinmu. Shi yasa ka gani lafiyan jikinmu awwala kafin wani abu. Amma mai da duk abin da aka rusa mana yana duk abin da ake a insha Allahu, insha Allahu, kamar duk abin da ake yi da za a ci gaba da yi, ba wanda za a fasa.
Kuma a Zariyan ake tunanin a ƙara yi. To lokacin da aka samu waɗannan 'yan matsalolin maƙwabta a Gyallesu an samu rarrabuwar kawuna, wasu sun nuna kamar goyon bayan gwamnati, wasu kuma sun nuna goyon bayan ku abubuwan da aka yi. Kamar ya kake ji maƙwabtaka da mutane kuma wani abu ya same ka, wasu kamar suna murna, wasu kuma dai suna jaje haka?
To ya rage musu. Inda lokacin da aka yi abin ne ita hukumar nan ta tsorata mutane, ko baka lura ba lokacin mutane sun tsorata. Saboda haka wasu sun yi maganganu irin wanda suka yi a tsorace saboda tsoron ita hukuma, ba wai lalai ra'ayinsu ba ne a fahimta ai. To yanzu bayan wani lokaci za ka ga yanayi kuma wani abu za a yi ba irin na da ba kuma, a fahimta ai. Yanzu dai ita hukumar kowa yana jin ta dai, kowa ya san ta yanzu.
To kamar
Wanda suka yi zumuɗin yabo ma a yabonsu a wancan lokacin, yanzu in ka saba kuma wani abu daban za su gaya maka.
yanzu misali watakila ka iya cewa ko ka fuskanci cin amana daga gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin tarayyar Najeriya?
To ainihin kaga dai bisa ba wai bisa dai ka'ida, kasan ita hukuma an tsara a komai nata a tsare ne. Akwai abin dokan da aka tsara wanda yake a kan shi ne mutum yake karɓan gwamnati, har ma shi shugaban ƙasa rantsewa yake zai tsara, zai kare kundin tsarin mulki. Ka fahimta ai. To ba inda a tsarin mulkin nan aka ba shugaban ƙasa dama ya kashe wanda ba ya so, ya tura soja ya ce su kashe kowa da kowa. Ba wannan, ba inda yake da wannan iko ɗin. Abinda suka yi kawai sun karere doka ne, kuma su suka san dalilin da suka yi.
Amma su hukumomi na gwamnatin tarayya suna cewa kamar matsala ce tsakanin mabiyanka da rundunar sojin Najeriya, kamar babu gwamnatin tarayya haka a hannu a ciki.
Eh to sojojin suna ƙarƙashin wane ne? Ba su da kwamanda, shi kuma ba wanda ke ba su umarni. Sojoji fa aka mirgina a ƙasar nan kusan har da gayya daga makwabta. Ba a taɓa dandazon soja a tarihin ƙasar nan, ko yaƙin basasan da aka yi ba a sa dandazon soja irin wanda aka sa a Zaria ba. Duk hanyoyin da ke shiga Zaria sojoji ne. Ka gane ai. Duk aka tattara aka yi kwana 3 ana harbi. Aka kashe sama da mutum 1000.
Wato kuna zargin cewar akwai hannun shugabannin siyasa.
A to a ce wai yanzu a ce mana wai soja ne, ai wannan wato idan mutum ya magana ta wauta ya maida da kansa wawa ne, ba wai mu ne za a yi ma wannan maganan ba. Wannan umarni ne shi shugaban ƙasa shi da kansa ne ya yi commanding ɗin operation ɗin daga Kaduna, daga One Deep. Sai da aka ba shi tabbacin cewa an ƙona gidana da ni da matata da 'ya'yana, kuma an ƙona mu ƙurmus.
Wato zargin da kuke yi shine shugaban ƙasa ne ke da hannu.
Ba zargi muke ba, ba zargi muke ba, abin da ya faru kenan. Kuma ai yayi magana, an tambaye shi ai ya ce Zakzaki ya yi gwamnati ne a cikin gwamnati. Me wannan kalma take nufi? Kaga ya nuna cewa laifin Zakzaki ne. A ganin sa shi ke da gwamnati, ga kuma Zakzaki yana da gwamnati. Ya je ya rusa gwamnatin Zakzaki, ya wuce haka nan.
To kamar abubuwa irin wannan in sun faru akan kai ƙara kotun hukunta manyan laifuka ta ICC haka da sauransu. Ku kuna tunanin ku kai gwamnatin Najeriya can?
Ai akwai ma mun kai complaint ɗin ma tuntuni. Tun lokacin da aka duk bayanan abin da ya faru kakakaf an tura ma ICC. Ka gane.
Kuma mecece fatar ku daga ƙarshe a
Ai ko ba daɗe ko ba jima, a yanzu idan akwai masu biyan kuɗi a saurara mu abu sai zuwa wani lokaci, domin tabbatar da cewa wannan al'amari ita su mahukuntan Najeriya an sa su ne su yi, mun kuma san wanda ya sa su. A ka fahimta ai. Mun san Amerika ta sa.
Kamar wa kuke zargi?
Ita ce ba wani kace na ce, ita ta ba da umarni, sharaɗi ne aka gindaya ma shugaban ƙasa kuma ya bi wannan sharaɗin. Ko wanda ke tafiya akan titi ya san wannan. Ba wannan ba wani abu ne da ke bukatan wani tabbataccen abu ne.
Wato kuna zargin cewar akwai
Ba zargi ba ne, da gaske ne.
Ka gane, umarni ainihin condition ne aka ba su.
To akan wace hujja misali?
Eh to, suna son hukuma, kuma su kuma wa'incan suna da dalilin su. Akwai abin da suke so a ƙasar nan, akwai abin da suke ki. Suna son dukiyarmu da ke ƙarƙashin ƙafafuwanmu. Ka fahimta? Kuma suna jin tsoron musulunci. To saboda haka abin da suka kawo su ɗibi dukiyar da suke so su ɗiba, su kashe wanda suke ki, illa iyaka. Kuma su wannan kuma an gindaya musu sharaɗi su zo su yi wannan aiki, kuma suka yi ba wani dalili. Haka kawai ba da za a yi ba wani, haka kawai mutum ya sawwala cewa rana ɗaya a je a rutsa da mutane a yi ta harbi a cewa ba dalili.
Yanzu misali idan akramakallah ka ganka ga ka ga shugaba Buhari da kuma gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai, kamar me za ka ce musu?
A zan ce musu su kammala ayyukan da suka fara ne, su ci gaba, su cika ladansu.
Kamar me kenan?
Ba suna son su kashe ni ba ne? Ga fage ga mai doki.
Ba za ka nemi ka ji ko dalilansu na waɗancan abubuwan ko ka ji nasu ɓangaren?
Ai na sani, na sani, na sani ai. Yawa. Mulki ne iyakanta dai nan duniya ne ko? Mulki ne iyakanka, iyaka kai mulkin kwana nawa ne zai zo ya ƙare. Ita ma rayuwar za ta ƙare. Kuma ai lokacin da aka harbe ni, an wani minista cikin ministocin Buhari din ya bugo man waya, na ansa. Ina an harbe ni ina kwance. Na ce kaga abin da gwamnatin ku ta yi min ku? Na ce ka ce ina gaida Janar Buhari. Ku yi gwamnati lafiya sai mun haɗu a lahira. Abin da na ce masa kuma ko za ce shikenan, duk abin da za ku yi ku yi. A za mu tsaya gaba ga Allah gobe kiyama, kuma kiyama ba nisa take da shi ba. Kamar kibtawan ido ne muna tsaye gaba ga Allah.
Yanzu a duk waɗannan abubuwa ‘ya'yanka na cikinka kamar guda nawa ka rasa? Saboda a zamanin mulkin Jonathan an samu ‘yan matsaloli, an rasa wasu.
Ba an samu matsaloli ba ne, an buɗe mana wuta a lokacin Jonathan. Shi ya fara buɗe wuta. An kashe mutum 33 ciki da 'ya'yana uku. Kawa ne ko in ce 34 ciki da 'ya'yana uku. Sannan kuma wannan karon shi ma an zo an kashe sama da mutum 1000 kuma ciki da 'ya'yana wasu ƙarin 'ya'yana uku maza.
‘Ya'ya maza shida ka rasa a sakamakon waɗannan abubuwan da suka faru.
Eh, aka kashe ba.
Ya kake ji a ranka?
To kaga to ga shi sai ya sa ma mai ya rage mutumin da aka yi masa haka nan sai kuma ya ji mene ni ne zan roƙe sa rayuwata na magani da mene. Kai kana kai ka san kai ka ga wani mutumin da aka kashe masa 'ya'yansa shida, kai magana da shi kafin ka taɓa zauna da mutumin da aka kashe masa 'ya'yansa shida, kila ka ce a'a.
Gaskiya ban taɓa.
Yau to ka gani, saboda haka baya da za a yi 'ya'ya na ciki na guda shida a kashe, sannan in ce mu wanda ya kashe ɗin ina saurara mashi, sai in ce kammala, me ya rage? Ya kashe shi ma zai mutu. Kwana nawa ne? Ballantana a ce mutum ya haura 80 yana kashe 'yan shekara 10, shekara nawa zai a duniya?
Amma kamar me za ka ce ga masu cewar lokutan muzahara, lokutan da ake ɗan yin wasu abubuwa, ana tare tituna haka, ana hana mutane wucewa, ana jawo cunkoso, kamar me za ka ce akan haka?
Ai muzahara ko ina ake a duniya yana da tsari. Mu ma muna namu ma ya fi ba tsari ɗin. Duk lokacin da muke muzaharorin mu tsararren abu ne. Ka gane, yakan kasance rana ɗaya ne bukukuwa muke yi zaunannu, kuma wasu suna bi ne sau ɗaya ake shekara ake yi. Illa iyaka in ya zo wuce ya wuce kenan. Kuma ba
Amma masu cewa kamar idan ana yin waɗannan bukukuwan ba a bari kowa ya wuce.
In ta kama ba za a daidai wani wuri ba za a wuce ba, wanda zai wuce ba mu kaɗai muke yin wani bukukuwa mu tsare hanya ba. Ka fahimta? Sai dai namu ne suka ce mashi tsare hanya. Tsare hanya shine ka je musamman ka gindaya shingaye, ka zuba duwatsu, ka ce ba wanda zai wuce, ka tsare hanya kenan. Amma kana amfani da hanya a ce ka tsare hanya. Muna amfani da hanya ne, ba muna tsare hanya ba. Ka fahimta ai? Mu ai mutane ba mu da haƙƙi, ba mu da haƙƙi ne? Muna da haƙƙi. Ka ga mutane sun tuɗaɗa sun kai miliyan 2 suna tafiya, ka ce kuma wai sun tsare maka hanya, kana nufin su tashi sama ne? Suna da haƙƙi ai su mutanen, ko kuma duk sai su fasa taron su na addini.
Kamar wannan batun hanya ɗin shine musabbabin abin da ya faru a Zaria.
A'a, ba shi ba ne, ba shi ba ne. Sai wawa zai faɗi wannan magana. Sun zo kisan kai ne, ka fahimta? Tun ka ba wani ba a tsare ma kowa hanya ba a Zaria. Don ga maka ba wanda aka tsare masa hanya. Sun bi mu gida, su gida gida na ya tsare hanyar wane ne? Gida na fa aka zo ƙarfe 10:30 na dare aka buɗe wuta. Hanya a gidan na ya tsare ma wani hanya.
Akwai abin da Turawa suke ce wa trauma haka, idan abubuwa haka suka faru da mutum haka zai ta tuna su waɗansu lokuta ya kasa bacci, ya rasa abin. Kamar kai kana ɗan fuskantar irin wannan yanayi?
Ka san dole tun da dai ne mutum ne, ka fahimta ai. Kuma za ka sawwala cewa tun da mutum ne nake ina da filin, ina ji. Yawwa, saboda haka dole zai zama yau a'a, ba dai ana ba, ai ƙarfin imani ya wuce wannan.
Idan cikin dare haka ka farka ka tuna waɗannan abubuwan, ya kake ji?
Saboda ai na san tafarkin Allah ne, kuma na san komai zai iya samun a tafarkin Allah. Saboda haka namu da wuriya ne. Illa ya ko kana da wuriya kan ga muna jajen ainihin kashe Imam Hussein wanda aka kashe sama da shekara 300,000, amma kullum mukan jajen kashe shi mu kuma yi kuka. Haka lalle haka nan ma muna tuna waɗanda aka kashe mana, muna musu kuka. Har ma nakan tuna kowanne da aka kashe in masa kukansa na musamman. Amma kaga
Amma a cikin 'ya'yanka guda shidan nan da ka lissafa, kamar wanne ka fi tunawa haka?
A duk cikinsu ina wa tuna da su duk gaba ɗayansu, kowanne kuma ina ambaton su a duk salloli na, da salloli biyar da sallolin dare, duk sai na ambace su. Sannan kuma in ambaci wasu ba'adin waɗanda aka kashe, wasu kuma in haɗa in yi a dunƙule wanda aka kashe duk gaba ɗaya masu addu'a gaba ɗaya, kowanne ba wanda ba ni tunawa.
Lokacin da abin ya faru ka ganka a kwance jina-jina, ka ga mai ɗakinka a kwance jina-jina, ga 'ya'yanka, kamar a lokacin me ya zo maka a ranka?
Tafiya ne ai. Mun kuma amma sun nuna bindiga, ina ce musu harbo. Ba zan iya tashi ba, mana ce su harbo mana, suna cewa ka fito mana, ni ba ma zan iya fitowa ba. Ina cewa ku kuma ku harbo mana. Har RPG, ka san RPG irin bindigan da ake harbin tanka da shi. Sai suka zo suka gwada mana. Sun ce to me kuke jira, ku harbo mana. Me ya rage? Tafiya ne illa iyaka, sau nawa ake mutuwa.
To kamar akramakallah, an shafe 'yan shekaru a gidan yari a Kaduna, kamar ya rayuwa ta kasance a wannan yanayi ga iyali su ma suna cikin wannan wuri?
Ina jin abin da ya zama sabo gare ni shine iyali na ɗin da su wannan aka haɗa har da su. Wani abin da ina ɗan gaya maka ainihin a bayan kamara, na ce ka taɓa jin wani mutumin da aka kama shi aka kuma kama matarsa? Na san Nelson Mandela ɗan gwagwarmaya ne, Winnie matarsa ita ma kazalik yar gwagwarmaya ce, amma su mahukuntan Afirka ta Kudu na wariyar launin fata ba su yi tunanin su tsare Winnie ba, sai suka tsare shi Mandela shi kaɗai shekara 27 yana tsare, amma ba su tsare matarsa ba. Haka ma Robert Mugabe da matarsa yar asalin Ghana ɗin nan wanda da ita aka yi ta fafutuke, ita ma ba su tunanin su tsare ta ba. Ka gane? To amma wannan kaga su suna tunanin ba ma tsare ba har kisa ma suna son da ni da mai ɗaki na su kashe mu ne gaba ɗaya. To inda abin da ya zama sabo a zaman gidan yari shine zama tare da matata a lokaci guda a gidan yari ɗin. Amma ba ka ba ainihin na ina zama a gidan yari. A baya shekara 9, ka gane, har da ma gidan yarin Kaduna ɗin.
To kamar
Gidan yarin Kaduna ya zama ne, yana zauna har sau uku. A 87 na zauna wata 8 lokacin Babangida kenan. A 97 zuwa 98 kuma na zauna lokacin Abacha, lokacin ina nan Abacha ya mutu, ka gane, aka sake ni. Sannan wannan kuma wannan karon ya zama karo na uku kenan. Saboda haka ya zama kamar na je gida ne.
Amma to ya aka yi ta yin rayuwa a ciki, maganar abinci, maganar sutura da da sauran.
Ya wannan sassauƙa ne tsarin da yake a gidajen yari, tsarin sassauƙa ne. Wajen abinci kana da dama ka ce kana son ka ciyar da kanka. Saboda haka shi kenan.
Malam shi ya ciyar da kansa.
Yawwa, eh, shi kenan, sun muna ma zuwa.
Amma akwai rahotannin da suka nuna gwamnatin tarayya na cewar kamar wurin naira miliyan 3.5 ake kashewa akan malam wajen abinci.
Eh, to ai wannan hankali ba zai ɗauka ba. Gaskiyar magana dai shine, na san ba wanda zai yarda da cewa an ciyar da mu da miliyan 3.5. Zaman mu dai har a hannunsu sai mu kai mu muka riƙa ciyar da kanmu. Kuma gidan yari dama shi zaunannen abu ne, ƙa'ida ne shi. Kana
Wato duk zaman lokacin da kai a hannun hukumomi kake ciyar da kanka.
duk zaman da in ban da lokacin da zama a da can suna hana wanda aka tsare ma ya ciyar da kanshi ne a da can a zamanin da.
Ina nufin a wannan lokacin.
A wannan karon eh, haka ne. Duk tsawon da muke ciyar da kanmu saboda sauƙin abu, musamman na prison.
Kuka ciyar da
Na prison ya fi sauƙi. Saboda shi dama ƙa'idar su dama zaka in ka yarda kai zaka ciyar da kanka, to shikenan za a riƙa kawo maka abinci ne daga waje.
Lokacin da Lokacin da shari'a ta ƙarshe aka ce an wanke ka babu laifi, akramakallah ya samu dama, ya samu ƴanci. Ya ka ji a ranka?
Alhamdulillah, dama abin da nake tsammani kenan daga wajen Allah ta'ala, kuma Allah ya haƙaƙar mana da kyakkyawan zatonmu. Duk da a lokacin muna tunanin komai na iya faruwa.
Za a iya ɗaukaka ƙara.
A ba mu tsammanin dama za su iya cewa sun same mu da laifi. Abin da muke tsammani shine in ma ba su son su yi kes ɗin, za su ja kes ɗin, su yi ta ja. Da su dama abin da suka sun san ba su da kes dama, amma za su iya ja su ce su samu wani dalili za su daɗe suna yi don su gaba da tsare mu. Don abin da suka yi kenan. Don dama tun asali bai kamata bisa doka amma kai mu a yi ma ƙara namu ba. Tun da wata kotu a nan Abuja ta ce a cikin ba tare da gindaya sharaɗi ba, kuma a biya mu ramuwa, a ba mu ma wurin zama. Suka ƙi bin umarnin kotun. Bisa ƙa'ida dole sai sun bi umarnin.
Yanzu za ka nemi ko a gina maka wani muhalli ɗin a baka diyya da sauransu.
Ai ba ai dama tun ko da muke zaune da su, ko da muke zaune da su abin da muka ce musu ba, na gaya musu ɓalo-ɓalo, ni ba ni bukatan gidanku ko kuɗinku. Ku ƙyale ni kawai in yi gaban kaina. Illa iyaka. Ni ka gane?
Yanzu suka kawo diyya suka ce gashi,
A'a, ni ban da buƙata. Abin da nake buƙata kawai su ƙyale ni kawai har in yi har gangabana.
ba za ka karɓa ba.
Ba ni dama can ba da su na dogara ba, kuma har in bar duniya ba zan dogara da su ba. Ba ni bukatan komai daga gare su.
To yanzu kamar kai mece ce fatarka ganin cewar waɗannan abubuwa sun faru kuma yanzu bisa dukkan alamu an samu lafiya daidai gwargwado, kana iya tafiya, za ka ci abinci da kanka da sauransu kafin irin wancan lokacin, kamar shekaru masu zuwa kamar menene fatarka, me kake tunani?
To ya rage muna fata wajen Allah ne, tunda rayuwar mu tana hannunsa ne. Da a ci ba don rayuwata tana hannun Allah ba ne, su waɗannan mutane da sun aiwatar da abin da suke so su yi. Amma abin da muke ce musu shine rayuwata ba ta a hannunku, tana wajen Allah ne. Yawwa. Ku
Amma kana ganin wata rana Husainiya da kake da shi a Zaria da abubuwan da ake da su a Gyallesu wata rana za a dawo a sami irin haka?
Fiye da haka nan ma za a samu. Ka gane, amma da wani walɗi daban. Ko lokacin da suka dira mana, ai akwai gida da na siya a nan kusa da Husainiya. Ka fahimta ai? Da nufin kuma zan gyaggyara shi ne in koma can. Ban yi don Gyallesu ɗin a takure nake. Ka fahimta ai? Amma ko yanzu ma ɗin in abin in zauna ne inda zan zauna mai yiwuwa ya zama ba inda na zauna da ba ne. Amma dai insha Allahul azim abubuwan da ake yi ba wai lalai gidan kwana ko almin, amma ayyukan da ake yi insha Allah ba wanda za a fasa.
Kuma ana tunanin a Zariyan za a koma.
Ba ko ina da ake aiki, sawa'un a Abuja ne ko a Kaduna ne ko a Zaria ne ko a Kano ko a ina ne, duk abin da ake.
Eh, amma kamar a ce cibiya headquarters ɗin inda Sheikh Ibrahim El-Zakzaky zai kasance, kamar tunda da an san cibiyar ka Zaria, to misali gaba.
Ko ba komai ba zai canza ba insha Allahul azim, sai ma ya canji bisa mai kyau, sai dai ya ƙaru. Ba dai manufarsu dama su ne su kawar da abin ba. Ai ko yanzu ko waye aka tambaya a ƙasar nan, in dai yana da labarin abin da ke faruwa, in aka ce masa ai an kawar, zai ce ba a kawar ba. Don ya san muna nan, ya san kuma abubuwan da muke muna nan muna yi. To shine kuma za mu ci gaba insha Allahul azim.
Yanzu daga ƙarshe wace kira za ka yi ga magoya bayanka da kuma abokan zamanka 'yan Najeriya da ake maƙwabtaka da su da kuma mabiya?
To, na san na gabatar da kiraye-kiraye daban-daban ba a wannan muhallin ba. Su dai 'yan uwan da muke tare muna ce masu wannan jarabawa ce, kuma hanya haka ta gada. Illa iyaka a daure, a ci gaba da aiki kamar yadda ake yi, a daure da abin da zai zo. Wannan jarabawan kuma ba ta ƙare ba ne, kamar an wuce wata marhala ne. Sannan kuma su kuma al'umma masu zura ido, mun san kamar yadda nace akwai wanda ba zura ido kawai suka yi ba, wasu sun fito fili sun yi Allah wadai da abin da aka yi mana, sun ce ba daidai ba, amma ƙalilan ne. To mun gode musu wa'annan mutane da suka nuna suna tare da mu, sannan kuma suka ga abin da aka yi mana ba daidai ba ne. Sai kuma wasu mutanen da suka fito fili suka nuna abin da aka yi daidai ne.
Na san wasu sun fara canza tunani saboda lokacin da aka yi abin su ma yanzu daga baya suka ga abin ya shafi kowa. Kowa ma yanzu ba shi cikin abin nan kwanciyar hankali a ƙasar nan. Sha'anin tsaro ya taɓarɓare, kashe-kashe sun yawaita. To su ma sun fara canza tunani. Don idan aka yi mummunan aiki kace daidai ne, kai ma zai zo kanka ne wata rana. Kuma abin da muka gani kenan yana faruwa a ƙasar nan. Sannan kuma sauran al'umma sai mu ce musu to lallai mu wannan kiran da muke na cewa a koma ga addini fa muna yi, kuma lallai ba mu da mafita a ƙasar nan illa addinin mu. Addinin da muke wanda Bature ya zo ya gan mu muna yi, ya zo ya danƙara mana wani abu daban, to shine za mu koma ma, shine mafitan mu, ba abin da Bature ya zo ya danƙara mana ba.